Manzo Allah ce subhanallahi gashi yana cika sama, alhamdulillah yana kaza, to sai kai sakaci da shi, sai kai sakaci da wannan, ka je ka ɗauko wayansu abubuwa da ba su da asali, ba su da sinadarin da za su ɗaukaka darajarka, ba su da sinadarin da za su kankare maka zunubanka, ka je kana ɓata rayuwanka duk a kai. Ga kuma abin da manzon Allah ya buga stamfi a kai, ga shi nan mai manzon Allah ya ce at-tuhuru shatrul iman walhamdulillahi yamla'ul mizan. Duk malaman duniya da shehunan duniya da waliyan duniya da duk masu fasahar duniya ba su isa su kawo ma kalmar da za ka faɗa ta cika maka mizani ko ta cika sama da kasa ba. Amma ga manzo Allah ya faɗa da wahayi daga Allah madaukakin sarki, manzo Allah ya buga stamfi a kai kenan. Wannan shine tabbas, shine garanti. An fahimta? Wala ilaha illallah wallahu akbar. Ka karɓe shi daga harshen manzon Allah, ka ga darajarsa, ka girmama shi, shine sinadarin zai kai ka inda baka taba tsammani za ka kai ba. Amma ka je ka waiga hagu, ka waiga, ka ɗauko wayansu abubuwa ba su da sinadarin da za su ba. Babu wani malami ko wani makhluki da ke da tabbas ce ma wannan kalma in kai za shi ma kaza, babu. Don sai dai ya faɗa akan zuciya, amma babu garanti daga Allah madawakin sarki.